A wannan rana kuma za a zo da jahannama. Za a ma mutane hisabi. An tsayi da kowa abin da za a mai hisabi. Kuma wani irin sahu za a buga a filin alkiyama ta yadda wani ba zai iya tare wani ba. La ilaha illallah. Ba wadda wai in za ka gan shi sai ka yi ɗagyalgyal. La takfa minkum khafiya. Yawma hum barizun.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء.
Wani irin jere za a yi ba wadda shi yake buƙatar sai an yi ɗagyalgyal a gan shi ko sai an leƙa a gan shi. Haka za a shirya mutane a gaba ga Allah. Da a zo a musu hisabi. Kuma hisabin nan kawai lissafi ba da a buga wa mutane ayyukan da kai na alkhairi da ayyukan da kai da sharri, shikenan sai a ma sakamako. To waji a yau mai idin bi jahannam, a wannan rana za a zo da jahannama, ita ma jahannamar za a tsaye da ita a gun da za a yi hisabi. Mutum yana kallon laifinsa, yana kallon wuta a gaba gare shi, in ji manzon Allah alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce yi uta bi jahannama yawma idin laha 70,000 zimam ma'a kulli zimamin 70,000 malak yajurruna. Za a zo da jahannama filin alkiyama, tana da linzami 70,000, 70,000 marika, inda aka yi za a iya riƙewa a jikinta waje 70,000, kowane marika mala'iku 70,000. Annabi ya ce haka za su jawo ta. In ka buga lissafi sun kai kusan biliyan 7. Mala'ika fa, ba mutum ba. Amin. Idan ta hangi mai laifi sai ta yi ƙugi. Ai cewa da aka yi jurruna ha, ai ja ne da ƙarfi. Tana ƙugi idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha tagayyuzan wa zafira.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Allah ya ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin, idan ta hango su daga waje mai nisa, jahannama ce tana fiskantan waɗanda suke tarayya ma Allah, waɗanda suke masu saɓon Allah, sai ta kama ƙugi, ta kama ƙara, ta kama gurnani. Waji a yau mai idin bi jahannam, yau mai idin ya tazakkaru insan. Allah ya ce a wannan rana ɗan adam zai yi shuru, ya yi ta nazari, ya yi ta lissafi, wa anna lahu dhikra. Allah ya ce to me amfanin da wannan tunanin zai tsinana mishi? Shi tunani kai ya amfane ka, wallahi shine yanzu da muke cikin rayuwa. Amma an riga an buga sahu a gaba ga Allah, za a fara hisabi. An jawo jahannama, an haɗa kowa a gun. Wani nadama za ka yi a gun nadamar ya amfane ka? Babu. Yawma idin ya tazakkaru insan. Allah ya ce a wannan rana ɗan adam zai yi ta tunani, ya yi ta nazari, ya ƙulla wannan, ya kwance, ya saƙa wannan, ya warware. Allah ya ce wa anna lahu dhikra, me amfanin wannan faɗakuwa sai da lokaci ya kure? Ya ƙulu yana cewa ya laita ni kaito na ƙaddamtu li hayati, ina ma da aikin alkhairi na gabatar a rayuwana. To aikin alkhairi ka gabatar a rayuwanka sai da lokaci ya kure? Shi yasa mafi ribar da shedan ke ci akan mutum shine jinkirin tuba, ko kuma aikin alkhairi ya ce zan yi, zan yi, zan yi. To lokacin da ka ganka a cikin wannan cewa wani abu ne bayi da kyau, wani abu ne da zai iya halakar da kai ya kai ka wuta, amma har yanzu kana sa rana Na za ka bari, ko kuma aikin alkhairi ne da ya kamata ka yi, amma har yanzu kana sa ranar lokacin da za ka fara yi. Malam mai Ahalari ya ce to alamar taɓewar basira kenan. E, kai ka yarda cewa basirarka ta taɓe. Iya wannan numfashi da muke yi, wallahi iya damar da kake da ita kenan. Iya damar da kake da ita kenan. Amma wannan nadaman wurare da yawa, jama'a daban-daban, al'umma daban-daban, zaka ji suna ta wannan da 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 daɗin, kuma bayan an isa gaba ga Allah. Allah ya baka dama mai kyau a wannan rayuwa. Shi yasa na daga cikin cikan hankalin mai hankali ka taka ma kanka birki. Kaga ita rayuwa wallahi na daga cikin sirrinta yaudara. Ka duba dai shekaru da ka ɗauka a rayuwa da burace-buracenka, ka yi tunanin meye ya tabbata maka. To wallahi duk inda Allah ya zo, in dai maganan duniya ne, sai ce fala ta gurannakum alhayatu duniya, kar duniya ta ruɗe ka. Gida da zaka shiga ka zauna baka mallaki gida ba, wata sai da ka shekara 40, to kwana nawa zaka yi a gida? Ka dubi matakan rayuwa da yadda duniya take loɓa mutane. Wallahi in baka ankara ba, to wallahi ba biyu babu ba, goma babu ma da kai. Ai shine a wannan ayar arma, idan aka kai mutum wuta sai ya ce ya shiga uku, sai mala'iku su ce a'a, kar ka ce ka shiga uku, ka ce ka shiga uku ba iyaka.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
La tad'u al-yawma thuburan wahidan.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا.
Allah ya ce idan aka watsa su a wani matsatsen waje a wuta, da auhunalika thubura, sai su kirayi halaka, sai su ce mun shiga uku. Sai mala'iku su ce la tad'u al-yawma thuburan wahidan, kar ku ce kun shiga uku sau ɗaya, wada thuburan kathira, ku ce kun shiga uku mai yawa. Martanin da za a musu kenan. Saboda haka duk abin da ake buƙata a gyara ɗin, yanzu kana da dama ka gyara shi. Yanzu kana da dama ka gyara shi. Ita kuma rayuwa da ka ganta muke cikinta, wallahi ba ta da tabbas. Wallahi ba ta da tabbas. Wannan karatu da za mu zo mu zauna a yi a tashi, akwai wadda yanzu zuciyarsa tana wajen karatun, yana so ya je, yana so ya zo, amma wallahi yana kwance a ɗaki ba dama ya zo. To tun kana iya zuwan, ka yi amfani da damarka.